Yin Masoya.
Masoya.
Ba a yin soyayya da sunan alfarma. 'Yan uwa maza, ku biyo ni ku ji wani taɗi. Da yawan maza suna ganin alfarma ce idan sun so mace. Ai ga matan nan jamfa a jas. Ba haka ba ne. Mace alfarma ce in ta yadda ta so ka. Babu mace wulaƙantacciya, sai dai wanda ya kalle ta idan shine wulaƙantacce sai ya zaci ajinsu ɗaya. Babu wacce ake so da sunan an mata alfarma. Ba haka ba ne. Bilhassali ma ka lura, mace ce za ka ga tana yi ƙababa da jin isa cewa ta so ka taimaka alfarma. Amma wannan ba ɗabi'an namiji da ya san mecece mace ba. Da Allah maza ku biyo mu ku ji wannan taɗin. Duk wacce ka ji kana son ta, ba fa da igiya aka kai ta gunka ba, to ka ɗauke ta a matsayin mace kuma ka karrama ta a matsayin mace. Za ka samu abubuwan ban mamaki, za ka samu abubuwan alfarma, za ka samu abubuwan nishaɗi da jin daɗin da ba kai zaton samu ba. Wani kifin, wani zoman a ragaya aka bar shi, a ruwan kwarfe akan iya kama kada. A'a, kai dai kawai ka taki sa'a. Saboda haka maza mu lura da wannan abubuwa. Duk wacce muka zo za mu yi mu'amala da ita, kai mu'amala da ita based on who she is, a matsayinta na 'yar adam kuma mace. Kada ka ga akwai alfarma a cikin mu'amalar soyayya. Wannan zai hana ka zage ƙwanjinka, wannan zai hana ka cin ribar abubuwan da ka tattago. Duk wacce ka ji da raini ko da tozartarwa ko da wulaƙantarwa a cikin mu'amalarka da ita, ka fita. Mu'amala ta soyayya tana ɗaukaka daraja ne ba ƙasƙantar da daraja ba. Ma'ana idan kai maɗaukaki ne sai ka so maƙasƙanciya, to soyayyarka tana ɗaukaka darajarta ne zuwa matsayinka. Ba wai matsayinka ne zai dawo maƙasƙanci zuwa matsayinta ba. Duka matan annabawa da muke ji, da yawansu iyayensu ba annabawa ba ne, amma sun zama namu matan ma'aiki, sun zama ummahatul mu'minin. Me ya ɗaga darajarsu ne? Aure ne da suka yi. Ma waɗanda sarki ya aure su a ƙasashe, a garuruwanmu na Hausa lokacin da, daga aurensu sun zama wasu abubuwa, ba wai sun zama wulaƙantattu ba. Hakanan 'ya'yan talakawa da masu kuɗi, mai kuɗi ya aure ta, daga nan take zama hajiya, take zama kaza. To ka saka wa ranka, idan baka iya ɗaukaka darajar abar da kake so ba, kada ka ɗauke ta a ƙasƙantacciya kawai don ka tsince ta a wani yanayin da ba nata ba. Da dalilin da ya sa kake son ta. Ai ba a so babu dalili. Haka kawai. Mata dubu nawa ka tsallake, mata nawa ne ka haɗu da su, me yasa ka je gurinta, me yasa ka kula ta? Naci ta cika da wane ne, da ta cika nacin fa sai aka ɗaure ta a jikinka. So da haka in dai ka karɓa, kai mata soyayya da mutuntawa. Idan ba haka ba, akwai wani ɗan abu da nake jire mana, ana jarrabar namiji da son mace bayan ya raina ta. A mafi yawan lokaci, maza ku ɗauki wannan, take it or leave it, wacce ka raina ana jarrabar ka da ita. Da yawan maza suna raina mace saboda abubuwa kamar haka: dan ta mato a san su, dan bata kai darajarsu ba, dan ta dage domin inganta soyayyarsu, dan ganin ya fi. A no, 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 no. Wallahi sai ka bar ta, za ka je kai kukan da Bahaushe yake cewa Allah kai ya kawo ranar yabo. Ranar yabon kuma tana nan tafe. Dole sai ta zo. Komai da ranarsa. Duk abin da Allah ya kawo shi ta hanyar ka, ka kimanta shi, ka mutunta shi kuma ka yi mutum da shi, ka ɗauka kuma rayuwar ta yi daidai ne, shi ya sa ya biyo ta hanyar ka. Kada ka ɗauka cewa shekaru, ɗaukaka, status na rayuwa yana iya zama bariya a matsayin soyayya. Wani in ya raina ta a danginka ko abokanka, kai kuma ka san wace ce ita. Kai kuma ka san me yasa kake son ta, kuma kai kuma ka san me yasa ka tafi gurinta. Lallai soyayya tana da bambanci. Kafin a furta ta fa sai an kori ƙiyayya. Da kana ƙinta, da kana kaza, wallahi ba za ka yi ba. Amma kuma muhimmin abu shine lokacin da ka raina abokiyar soyayyarka, kai ne za ka yi ta azabtar da zuciyarka. Za ka kasa ganin alherinta, za ka kasa kuma gode wa daidanta. Za ka shiga ƙunci da damuwar da babu ranar warware ta. Shi ya saka maganin kada a yi, kada a soma. Kada ka zo kai wani maye fake da agala, wai kana son ta kana kaiwa kasuwa. A biyo masu sauraro a fitowa ta gaba domin jin yadda za a mai da masoyiya sarauniya a wannan shafi namu na Dandalin
Masoya
na JMC.
TV.